بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar 16 ga watan Rabi'u Thani, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1421, wanda ya daidai da 14 ga watan Julai shekara ta 2000. Muna karatun littafin As-Sarimul Battar fi Tasaddi li Saharatil Ashrar na Sheikhul Allama Wahidu Abdussalam Bali, Allah madaukakin sarki ya saka mishi da alkhairi. Muna ƙarƙashin al'adillatu ala wujudi sihiri, dalilan da ke tabbatar da cewa sihiri akwai shi a duniyan nan, da kuma bayanan da malamin yake don ya gamsar da kai game da rigingimun da maƙaryata masu ƙaryata wannan aƙida suka saka akan matsalar. Wannan shine abin da ake so ka fahimta. Raddin da kaga ana yi wa mu'tazilawa a ƙarƙashin wannan faslin ba ana yi musu raddi ba ne kai tsaye, amma ana raddin maganganun da za su iya zama sun ɗarsasu a zuciyarka, mai yiwuwa kai su ƙoƙarin ɓatar da kai, shine ake ƙoƙarin kankare maka wannan tsatsar. Amma su kam sun riga sun ɓata. Ɓatar da suka yi sun ɓata akan basira ne ko akan jahilci, da wahala ne mutum na kan aƙidar mu'tazilanci yayi zurfi a ciki ya dawo, sai dai waɗanda Allah ya wa gamdakatar irin su al-Imam Ismail Abul Hasan al-Ash'ari, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. Malamin ya zubo mana dalilai daga cikin Alƙur'ani waɗanda ke tabbatar da cewa sihiri gaskiya akwai shi a duniyan nan. Cewa akwai sihiri ba cewa ake daidai ba ne tafi kai, aka ce akwai saboda su sun ce ƙarya ne babu. Kamar yadda aka samu wasu masu bankaura a nan ƙasa suke cewa ƙarya ne babu maita. A'a, ƙarya suke, akwai maita, amma maita kafirci ce. Shikenan abin da ake so ka gane. In kuka ce babu maita, ga maye an gani, ya yi aikin maita a aikace an gani, an tirsasa shi ya saki wanda ya kama a aikace an gani, to sai ka ce babu, sai a ce ƙarya kake yi, akwai amma kafirci ne. Shikenan, ya kamata ka gane wannan. Kamar mutum ne ya ce babu ruwan sama, sai a ce a akwai ruwan sama dan gashi an gani, ruwan sama ya sauka, shuka ta fito, ruwan sama ya yi kaza, ruwan kaza kaza. Ina fatan mun gane wannan. Bayan da malam ya kawo waɗannan, sai kuma ya kawo dalilai daga cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ya kawo mana hadisin farko a ƙarƙashin wannan mas'ala, hadisin da ainihin aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sihiri. To su mu'tazila akan wannan hadisin ne ma suka fi samun kalewa, suka fi samun makalewa, inda suka yi ta zubo shubuhohinsu. Suna cewa yanzu nan a ce an yi wa manzon Allah sihiri, ai wannan maganan ma za ta sa nan gaba kenan a daina karɓan zantuka ko wasu daga cikin zantukan da ake karɓowa daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shine muka ji duk malam ya kwaso daga manyan malamai irin su al-Imam al-Maziri, al-Sheikh Abul Jakni, al-Yusufi, duk ya ɗibo zantuka daga gare su, yana yi waɗannan mu'tazilawa raddi ɗaya bayan ɗaya da dalilai ainihin wato na hankali, domin su mu'tazila sun ɓata. Batan da suka yi shine su sun ginu ne akan ilmul kalam, wanda ilmul kalam shi kuma ya ginu ne akan ilmin falsafa, wanda shi ko ilmin falsafa ilimi ne dama daga falasifa, ma'ana ilimin hikima. Ka kirkiro magana sai a tambaye ka dalili, sai kai ta kara kanka ta hikima ta dabarbaru, shi yasa ake cewa falasifa ko falsafa. To wannan ilimi ne wanda ya tsiraitu daga Alkur'ani da hadisi, domin ilimi ne wanda ya samo asali daga maguzawan ƙasar Girka, waɗanda su waɗannan zunzurutun maguzawa ne, duk wani annabi da Allah ya aiko ba ruwansu da shi, ba Annabi Isa ba, Musa ba, ba Haruna ba, ba Annabi Muhammadu ba. Su duk annabi ba ma sa bincike game da annabawa, balle su gane shin akwai shiriya tare da annabawa ko babu, domin su suna ganin sun samu ilimi, ilimi wanda ya gamsar da su daga su tafi neman duk wani abu a hannun wani. Wannan sai ya taimaka musu wajen hallaka. Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani ya yi musu littafi guda ya raddi akan ainihin aqidar su jumlatan wa tafsila, ya sa mishi Kitabu Safadiyya. Kitabu Safadiyya, ad-Doktor Sheikhul Allama As-Salim ya yi tahqiqin littafin a cikin mujalladi 2. Sannan akan aqidar su ta ƙaryata annabta da annabawa, Ibn Taymiyyah ya sake musu raddi, ya sa wa littafin Kitabun Nubuwat, ya fata-fata da su ɗaya bayan ɗaya. Don su sun ce annabta ƙarya ce, ƙarfin zuciya ne kawai da ƙarfin rai da iya ƙirƙirar ƙarya shine annabta. Haka suka fasara annabta su. Sun ce in kana da ƙarfin zuciya kawai, taurin rai, ka iya ƙarya kai Terere ka shafa idan ka toka, shikenan sai ka ce kai annabi ne. Ibnu Taymiyya bai ƙyale su ba sai da ya musu raddi. To waɗannan malamai da suka zo suka kawo rikici a cikin musulunci, su mu'tazilawa, to asali sun kwaso nasu burbushin ilimin ne daga waɗancan. To da suka kwaso sai suka san ba za a karɓa ba. Yaushe za ka zo ka ce asalin malamin ka ba ma guje ne, ya karantar da kai karatun da zaka karantar da musulunci, za a yarda? To sai suka ɗan yi wa abin kwaskwarima, sai suka sa mishi ilmul kalami, saboda ana cewa alkalamu alal qudra, alkalamu alal hayati, alkalamu alal kaza, ilimi ne da ke magana akan kudrar Allah, rayuwar Allah, kaza kaza. To shine sai suka sa mishi ilmul kalam. To baka raba reshe da asali, baka raba reshe da asali. Tunda shi ilimin falsafa ya samo asali ne daga rashin kafa hujja da Qur'ani ko hadisi, domin su masu wancan ilimin kafirai ne maguza, ba su yarda da Allah ba, su yarda da manzannin Allah ba, don haka ba za ka ji sun ce Allah ya ce, annabi ya ce ba. To su kuma waɗannan da suka je suka aro wannan ilimin daga gare su, sai suka samu kansu a kunci. In suka zo suka ce za su ce Allah ya ce, annabi ya ce, to sai zama sun sauka daga wancan tafarkin da suke akai kenan. In kuma suka zo su ce Aristo ya ce, Aflatun ya ce, za a ce a'a, waye Aristo? Aristo wani ba maguje ne na ƙasar Girka. Aflatun waye? Wani ba maguje ne na ƙasar Girka. Waye zai da maganganun su? To shikenan sai su koma su sai su nazarin waɗancan ra'ayoyi na su Aristotle, na su ainihin Aflatun, sai su juya ra'ayoyin sai su zama nasu da kansu. Sai su zo ana rikici da su a musulunci, sai su rinka kare abin da suke jawowa akan ainihin wannan matsaloli da irin waɗannan hujjoji na hankali. Ai da kaza ne, ai da kaza ne. Kamar yanzu wancan hadisin sai su ce in aka ce ai an yi wa annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama sihiri, ai wannan zai lazimta na ƙasa ga annabi sallallahu alaihi wa sallama. To in ko wannan ya lazimta na ƙasa ga annabi, wannan ya lazimtar da a ƙi karɓan wani abu da yake kawowa kenan. In ko aka ƙaryata wani abu da yake kawowa, wannan ya lazimtar da kafirci kenan. To kun ga laukaniyat, in kaza to kaza, in kaza to kaza. Ba ruwansu da hadisin ya inganta a ilmance, don ba ruwansu da ilimin hadisi. Ba ruwansu wannan hadisin ainihin ya inganta a ainihin ka'idojin ilimi na malamai, su ba wannan ka'idar ba, su makwarfatarsu daban da sauran makwarfatan malaman duniya. Shi yasa malaman mu'tazilawa suka bata. Mai littafin Bad'ul Amali, al-Imamu Abul Hasan, ya yi ta yi musu raddodi da dama akan ainihin aƙidojinsu, don dama jimillar littafin ya rubuta shi ne na waƙe don ya raddojin aƙidojinsu ɗai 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 da kuma dunkulallun aƙidojinsu. To a taƙaice dai abin da muke nuna maka shine, duk mutumin da ka ji ya ce ƙarya ne babu sihiri a duniyan nan, to ko dai zunzurutun jahili ne, to babu alheri tare da shi, ko kuma yana magana ne a cikin ilimi, to wannan ba mu'tazile ne, ya bayyana mu'tazilancin shi karar cewa shi ba mu'tazile ne, ko ya ɓoye, to lallai ya tabbatar da cewa wannan aƙida ta ainihin mu'tazilanci ce, ya marmaza ya dawo ya tuba ya barta, domin wannan aƙidar tana musun alqur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama da kuma ijma'in al'ummar musulunci. A ƙarƙashin haka yana daga cikin kuskure mafi girma da ainihin wato aka samu wasu masu da'awar wai su malamai ne na Ahlus sunna, musamman abin kunya a Najeriya nan tamu, suka fito suna ƙaryata matsalar nan, tare da cewa matsalar su ta haɗu da zunzurutun jahilci da ƙungiyanci da son zuciya da kuma rashin sanin darajar addinin musulunci, rashin sanin mutuncin darajar addinin musulunci. Domin baka san mutuncin addinin musulunci ba ne zai kai ka yi magana a cikin abin da baka sani ba. Ina hukuncin ka zaka ce ko da ban sani ba amma kafirci ne? Jahilci ya haifi ilimi. Wannan rashin sanin mutuncin abin da kake magana a kai ne. Domin yanzu da za a aje sarkin garinku ko mai anguwar anguwarku ko shugaban ƙasarku a gabanka, a ce ka miƙe kai mana tarihin yallaɓai gashi, in baka sani ba za ka ce ko da dai ban sani ba amma an haife shi a 1950, ya yi makaranta a wuri kaza, ya yi makaranta a wuri kaza. Za ka iya haka tsakaninka da Allah? Ga yallaɓai da kunnuwan rawani shi da carbi a hannu, zai yiwu? Saboda kana ganin mutuncin shi, kana jin tsoron shi. Amma addinin musulunci sai ka ce ko da baka sani ba amma kaza ne, Allah zai kama ka, wutar jahannama tana nan tana jiran ka. Allah ya shiryar da mu. To shine malam ya ci gaba da jero mana ainihin dalilai ɗaya bayan ɗaya daga cikin ainihin wannan littafi. Amma in Allah so yanzu za mu faɗa dalili na biyu wanda yake jeren giyar hadisai ne na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, zai ta kawo mana waɗanda suke tabbatar da cewa babu shakka dangane da cewa sihiri ɗin nan gaskiya akwai shi, tabbataccen abu ne a duniyan nan, babu makawa dangane da ainihin kasancewar akwai sihiri a duniyan nan. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Malamin ya ce Asani, dalili na biyu daga cikin dalilan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala. Sahabi Abu Hurairah, Allah ya kara mishi yarda, ya ce Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ijtanibu sab'al mubiqat, jama'a ku nisanci abubuwa guda bakwai masu hallakar da duk wanda ya afka su. Abubuwa ne guda bakwai wanda duk ya afka su to za su hallakar da shi. Yanzu wannan a cikin ilimi na usulul fiqh shine mafhumul adad. Mafhumul adad, in sun so su ce zikru fardin min afradil ammi bi hukmil ammi yu'akkidu wa la yukhassisu. Abubuwan da ake nema da ka nisance su, ya kai musulmi, sun fi ƙarfin bakwai, sun fi ƙarfin 70. Amma a nan an lissafa maka waɗannan bakwai ne don a ƙarfafi suna cikin waɗancan masu yawa, ba don a nuna maka iya abubuwan da ake neman da ka bi ba kenan, iya abubuwan da ake neman ka nisanta ba su kenan ba. Sai dai ana nuna maka waɗannan daga cikin waɗancan manya-manyan, to waɗannan giggan manya ne a wajen lalle ka nisance su. Qalu ya Rasulullahi, sahabbai suka ce, ya manzon Allah, wa ma hunna, waɗanne abubuwa ne guda bakwai waɗanda ya wajaba mu nisance su, waɗanda in mun afka su za su hallakar da mu? Qala, annabi ya ce, ashirku billahi, shirka, ka haɗa Allah da wani ko da wani abu, wannan abu ya fi komai girma a wurin Allah Maɗaukakin sarki, to ku nisance shi. Wanda duk ya afka shirka ya tabbatar da cewa shirka za ta hallakar da shi. Kai musulmi da kake cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, babu abun bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya, wannan maganar da kake faɗi, ana neman ka da ka tabbatar da cewa Allah ba shi da abokin tarayya a wurare uku. Idan ka tabbatar da Allah ɗaya ne a wurare uku, to shi kenan duk inda ake neman ka da tauhidi ma ka tabbatar kenan. Mun fahimci wannan da kyau? Idan ka tabbatar cewa duk aikin da Allah ya yi to shi kaɗai yayi, babu haɗin gwiwa, ba gudunmawa, ba taimako, ba karo-karo, Allah duk abin da yake nashi ne shi ya aikata, shi kaɗai ya yi shi, ka tabbatarwa da Allah haka, tauhidin rububiyya kenan. Ka tabbata Allah shine rabbu kulli shay'in, Allah shine mahaliccin komai. A wajen halittar nan shi kaɗai yayi wannan abu, ba gudunmawar ko mala'ika Jibril ko Mika'il ko wasu mala'iku, Allah shi kaɗai yayi. Ka tabbatar da wannan ayyukan da Allah yayi. Sannan ka tabbatar da in har ka yarda da waccan maganar, komai Allah ne ya yi shi shi kaɗai, to kai kuma duk sanda ka zo za ka yi aikin da Allah ya sa ka, shine ibada, to ka yi wa Allah shi kaɗai, kar ka haɗa Allah da wani. Tunda shi kaɗai ya halitta, Allahu khaliqu kulli shay'in, shi kaɗai ya halitta, to ka bauta mishi shi kaɗai, kar ka haɗa shi da komai. Wannan shi ake kira tauhidul ibada ko tauhidul uluhiyya. Sannan ka san Allah yana da wasu siffofi, Allah yana da wasu sunaye, waɗannan siffofi da sunaye shi kaɗai ya kaɗaitu da irinsu, shi kaɗai ya kaɗaitu da irin ma'anar da suke ɗauke da shi. Ko da ka ji wani suna daga cikin sunayen Allah ya dace da sunan wani, to ka ɗauka ma'anar ba iri ɗaya ba ce, domin kai kana da hannu, agogonka ma yana da hannu, da hannunka da hannun agogonka irinsu ɗaya? To saboda haka ko da ka ji an ce Allah na da hannu, kar ka ɗauka hannun Allah irin naka ne, tunda iku iku halittu ma hannayenku ba iri ɗaya ba ne. Hannunka da hannun agogonka, da kai da agogonka duk halitta ne, amma ba iri ɗaya ba ne. Balle tsakanin kai halitta da shi Allah mahalicci, ka tabbatar hannun ba iri ɗaya ba ne. Don haka ko da sunan yayi ɗaya, ma'anar ka tabbatar ba iri ɗaya bace. Kar ka ji an ce Allah al-azizu, ka je kuma a cikin Qur'ani ana ba da labarin wani sarki ko wani minista ana cewa qalat imra'atul azizi, matar al-azizi. Kar ka ɗauka wannan al-azizu na Misra irin al'azizu ne wanda ya aiko mala'ika Jibril zuwa ga Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sunan yayi ɗaya, amma ma'anar izza ba iri ɗaya bace. Mun fahimci wannan da kyau ko? In aka samu tabbatar da waɗannan abubuwa gare ka, ka tabbatar wa Allah, to sai a ce ka tsarkake Allah daga dukkan shirka kenan, ta ko ina shirka ba za ta shigo ba. Domin ku sani, duk inda ka ji shirka ta shigo, ta ɗayan waɗannan abubuwa uku ne, in dai game da tsakanin bawa ne da Allah. In aka dawo ɓangare na biyu na kalmar ka ta shahada, ita ce Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama.
Wannan kalmar da kake faɗi Muhammadu manzon Allah ne, ka tabbatar da cewa tana da ainihin ƙwaƙƙwaran sharaɗi guda ɗaya, shine shi ma Muhammadu Rasulullahi ɗin nan ilaika to wahdahu la sharika lahu. Allah Maɗaukakin sarki annabi kaɗai ya aiko zuwa gare ka, bai aiko maka Annabi Musa ba, bai aiko maka Annabi Isa ba, bai aiko maka Annabi Dawuda ba. Shi yasa duk inda ka ji malam mai zabura halakakke ne, dan wuta ne. Malam mai zabura wai shi da zabura yake wa'azi saboda tsiya. Ya ba alqur'ani wai da zabura yake wa'azi, to halakakke ne. Ya bar alqur'ani. Duk mutumin da ya bar alqur'ani ko me ya ɗauka yana wa'azi, ko me a duniyan nan daga cikin littafan da Allah ya sauka annabawan da bata sunan wannan abu. Shi yasa yanzu in mutum ya ɗauko attaura yana wa'azi da ita sunan ta bata. Kusan wannan batar da mutane yake, saboda Allah Maɗaukakin sarki da ya shiryo waɗannan littattafai a farkon suratu Ali Imrana, wa anzala Taurata wal injila, sai ce min qablu hudan linnasi. Allah ya saukar da attaura da injila a da kafin saukar da alqur'ani suke shiryar da mutane. A yanzu fa wa anzala alfurqana, sai ya saukar da alqur'ani. Yanzu qur'ani ne ke shiryarwa. Duk wanda ya ɗau attaura yanzu yana wa'azi batar da mutane yake, duk wanda ya ɗau injila batar da mutane yake, balle ka ɗauko zabura can tsohon tsohon alkawari. Ya kamata ka san wannan batacce ne kai batarwa kake. Dan haka duk wani ai shi malam mai zabura wai da zabura yake wa'azi, wannan yana mutuwa wuta zai wuce, labudda sai dai in ya dawo ya musulunta. Don haka mutane su san wannan, ba a yi wa wa'azi da komai sai da abin da Allah ya aiko annabi sallallahu alaihi wa sallam. A cikin hadisi annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa Allah ya bani alqur'ani ya haɗa min da irin shi, shine sunna kenan. To su kadai ake wa'azi da su. Duk abin da kai wa'azi da shi sabanin wannan to ka bata, ka batar, sai ka tuba. In ba haka ba ka fita daga addinin musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar da al-Imam al-Hakim ya ruwaito, ranar da aka yi yaƙin Khaibara ya ga Sayyidina Umar da fallan takaddar at-Taura. Umar na karantawa, Umar ya iya yaki da jahilci tun a jahiliya. Yana karantawa, yana karantawa, Abubakar Siddiq na tsaye, manzon Allah na tsaye, sai Abubakar ya ga fuskar manzon Allah tana canzawa. Ran shi ya ɓaci, sai canzawa take, tsiga jikin shi tana tashi. Sayyidina Abubakar ya daka Umar tsawa, ya ce sakilat ka sawakil, duk mai barin duniyan nan ta yi barinka, ba ma uwarka Allah ya sa ta yi, duk mai barin duniya ina ma da a ce Allah ya sa ta yi barinka. Kai baka kalin fuskar manzon Allah ne? Yana ganin fuskar manzon Allah nan da nan sai ya aje, ya ce na tuba, na bi Allah, na bi manzon Allah. Mene manzon Allah ya ce me ya hada ku da attaura, me ya kai ku laliban dama da hagu, ga alqur'ani na zo muku da shi. Yace wallahi da Annabi Musa yau zai dawo duniyan nan bai halatta ya bi wannan attaurar da aka sauka mishi ba, sai dai ya bi ni. Shi yasa duk duniya ka ce baka bin kowa baka yi laifi ba, amma kana cewa baka bin manzon Allah ka zama dan wuta. Amma duk in ka ce baka bin Imam Malik baka yi laifi ba, baka bin Abubakar Siddiq baka yi laifi ba, manzon Allah kaɗai kake bi, shikenan ka gyara duk miya ta gyaru. Amma kana cewa baka bin manzon Allah, duk limaman duniya ka bi su wuta baka je. Ka gane wannan da kyau. Shi yasa abin alfaharinka shine ka bi manzon Allah. Amma mu Malikawa, mu tijjanawa, to sai me? Dan ka zama ku Malikawa me kuka yi, ku tijjana me kuka ba abin da kuka kara kanku sai hayaniya da bankaura. Inda gaske ne ku ce mu mabiya Rasulullahi kuma a aikace a gani. Ya kamata mutane su san wannan. Saboda haka manzon Allah da kake cewa sallallahu alaihi wasallam, to wahdahu la sharika lahu fil ittiba'i, a wajen biyayya ba wanda ake bi a wannan al'ummar sai shi, ba wanda ake bautawa sai Allah. Haka al'amarin yake. Karanta littafin sharhin al-aqidatu tahawiyya ta al-Imam Ibn Abil Izzi al-Hanafi. Ya kamata jama'an musulmi a san wannan. To babban abu mafi muni da ake neman ka nisance shi daga cikin bakwai kenan, ashirku billahi, hada Allah da wani abu. Aljani ne, boka ne, limamin mazhabi ne, shugaban ƙungiya ne, shugaban ƙasa ne, sarkin garinku, dagacin yankinku, mai anguwar anguwarku, uwarka, ubanka, matarka, ɗanka, duk wanda ka sani a duniyan nan bai halatta ka bi shi ba, sai dai ka bi Allah, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda duk zaka bi, ka bi shi da umarnin Allah da umarnin manzon Allah, in ba haka ba ka hallaka. Haka Allah ya ce ati'u Allah wa ati'ur rasula, bai ce wa ati'u ulil amri ba, sai ce wa ulil amri, sai ya hada su da Allah da manzon Allah. Wato ulil amri shugabanni, shugaban ƙungiya ne, sarkin gari ne, manyan malamai ne, Ba su da wani umarni da suke sai da umarnin Allah da umarnin manzon Allah. Dan haka ya ce ati'ullaha wa ati'ur rasul, sai ya ce wa ulil amri minkum, da manyanku. Ma'ana biyayyar manyanku tana ƙarƙashin biyayyar Allah. In sun bi Allah sun bi manzon Allah, ku bi su. Amma da ya ce wa ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ati'u ulil amri, to ya nuna su ma suna da wata gwamnatin biyayya kenan ta kansu. Ya kamata jama'a su gane wannan. Don haka shirka jama'a ita ce laifi mafi muni da aka saba ma Allah a sararin samaniya. Shirka ita ce laifi mafi muni da ake saba wa Allah da ita a nan bayan ƙasa. Shi yasa duk wanda ya zo ne maka wa'azi, ka bar shirka, ka bar kafirci, ka bar maguzanci, ka bar gurguzanci, ka bar duk wani tafarki wanda zai kai ka ga hallaka, wallahi wannan mutum makaunacinka ne matuƙar ƙauna. Wasihiru, manzo Allah ya ce ku guji sihiri. Mahallin shahid kenan, kamar yadda zaka zo ka ji. Manzo Allah ya ce ku guji sihiri. Ashe wannan ya nuna akwai sihiri a duniya ko? Domin da ba sihiri a duniya manzo Allah zai ce ku guje shi? Akwai. Kamar yanzu ka ce babu sihiri, to shirka fa akwai ta? Akwai ko? Shi yasa aka ce a guje ta ko? To sihiri ma akwai, shi yasa aka ce a guje shi. Shi yasa duk waɗannan da ke musun nan, ko dai malamai ne amma jahilci ya hau cikin kwakwalwarsu, saboda me? Saboda kungiyanci ko kuma son zuciya, ko kuma zunzurutun jahilai ne, wani tun da yake bai taba ganin irin waɗannan hadisan ba. Shi yasa duk sanda zance haɗa ku da mutum sai ka tsaya ka lura da irin shi, a wani ma'aunin zaka saka shi, a cikin wace ƙungiya, cikin wani ajin zaka saka shi. Dan wani jahili ne, kar ka ga ana cewa malam malam, ajiye, kira shi da sunan shi, kai ka ajiye shi a mizanin ilimi. In ya cancanta malami din, to sai a tsaya a yi magana ta ilimi. In ba haka ba sai a kira shi zuwa ga ya fahimci addinin musulunci jimillar shi. Wa qatlun nafsi allati harrama Allah illa bil haqq, da kashe ran da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta a kashe sai dai in ran ya cancanta a kashe shi. Allah ya haramta a kisan kai, amma in Allah Maɗaukakin sarki ya ba da izini akan a kashe wani ko a kashe wance, to shikenan a nan babu laifi. Wa aklur riba, da cin riba, ka ba da bashi ranar biya ta yi, Alhaji ka yi haƙuri babu hali, sai ka ce a'a, ko a biya ka kuɗinka yanzu ko kuma za ka kai police station. Babu hali, in ba haka ba an daidaita, sai ka ce to madadin 1,000 da za a kawo maka sai dai ranar da aka kawo to a ƙara ₦200 ya zama 1,200. Wannan ₦200 riba ce, ita ce riban nasi'a kenan. Me yasa ka ƙara musu? Wai saboda an yi jinkiri. Ko kuma ribal fadli, ka ɗauki hular kanka, wane ya ɗauki hular kanshi sai ku yi musanye. Wannan haramun ne a cikin musulunci, don hularka ta iya yiwa ta ₦100 ce, hular kanshi ta iya yiwa ta 500 ce. Ko da ku iku kun yadda, Allah bai yadda ba, sai dai a san kimar wannan ₦100, kimar wannan ₦500, to shi kenan sai ku yi canji, sai ai wa ɗaya cikon ₦400 kenan, ya zama ciniki aka yi. Amma kawai ɗauki tawa in ɗauki taka, kana da rediyo, wannan yana da rediyo, to wani ɗauki wannan, ni kuma in ɗauki wannan, ai canji. Addinin musulunci bai yadda ba, ko da ku kun yadda da haka. Ya kamata mutane su gane wannan, shi ake kira ribal fadli. Ribal fadli riba ce. Mecece dama riba? Ita ce ƙari. An samu wannan ƙari ta fifiko kenan. Hadisi ya zo cikin Sahihul Bukhari, manzo Allah yana da dabino wanda dabinon ba mai kyau ba ne, sai ya ga Bilal ya zo da kyakkyawan dabino, ya ce Bilal, ina dabinon mu da na sani mara kyau? Sai ce ai na je na ba da sa'i biyu, kamar ka ce tiya biyu namu mara kyau, shine aka bani wannan kyakkyawa guda ɗaya. Manzon Allah ya ce awwa awwa, kai kai, ainar riba, ainar riba, riba kenan, riba kenan. Ma'ana manzo Allah ko ka yayi mu haram ka kawo mishi ba zai ci ba, dan wai shi ka kawo masha Allah masha Allah ba zai ci ba. Manzo Allah ba haka yake, baya cin haramun sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Saboda haka jama'a su kiyaye wannan hadisi. Ya zo kyakkyawan hadisi cikin Musnadul Imam Ahmad. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa da mutum ya ci riba, ko mafi kankancin misalin munin cin riba shine mutum ya je ya zina da uwar shi. Shi yasa cin riba haramun ce. Don haka da annabi ya zo hutuba a lokacin aikin hajji, hutubar bankwana, sai ya ce duk wata riba ta jahiliya da aka ci bashi za a kawo da ƙarin kuɗin ruwa, yau na tattake ta a ƙarƙashin ƙafata. Sai ya ce ribar farko da zan fara takiya ita ce ribar wan ubana Abbas. Abbas ɗan kasuwa ne, yana ba da bashi da riba. Manzo Allah yake duk bashin da babana ɗin nan ya bayar da ruwa, to duk abin da aka yi alƙawarin za a kawo mai na kai na rugurguza shi, a kawo mai uwar kuɗin shi. Kaga dole kowa ya fahimci karatun manzo Allah da gaske ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na In kima ɗaya ce shikenan babu matsala, sai dai kai taka hular ja ce, ni kuma tawa fara ce, ɗinkin su iri ɗaya, darajar zaren su iri ɗaya, sirfani iri ɗaya, komai iri ɗaya, sai dai kala ya canza, wannan babu laifi ai canji. Amma ɗaya ta fi ɗaya daraja, ribal fadli ta shigo ciki.
Idan an bayar wannan aka ko ka cika ₦100.
A to an yi magana shine ya halatta ciniki kenan ai. Sannan wa aklu malil yatimi, da cin dukiyar maraya. Cin dukiyar maraya. Yanzu ai kaga zaka fahimci wannan hadisin cikin sauƙi. Me yawa kai maraya ne, wani kanin ubanku ya cinye maka dukiya, me yawa wani babban wanku ya cinye maka dukiya, kai ka san ana cin dukiyar maraya a duniyar nan, eh to haka ake so ka yadda akwai sihiri. Mun fahimci wannan da kyau ko? Idan matsala da ta haɗo da kuɗi mutane suna fahimtar karatu da wuri. Me yawa kanin ubanku ya cinye muku, yanzu nan da an faɗa eh ana cin dukiyar maraya sai ka ce haƙƙun, to haƙƙun haka sihiri haƙƙun akwai shi a duniyar nan. Eh, cin dukiyar maraya haramun ce. Eh, sai dai ka ci gwargwadon wahalar da kake wa dukiyar, an sa ka kana kula da ita, amma ba haka ba cin dukiyar maraya haramun ce. Wattawalli yawmaz zahafi, da kuma gudu a ranar yaƙi, ranar da aka fara yaƙin musulunci, ka kwashe da gudu ka gudu, shike nan ka aikata mummunan zunubi. Annabi ya ce ku guji wannan. Wa qazful muhsanatil mu'minatil ghafilat, da kuma yi wa mata katangaggu mu'minai waɗanda ba su ma san abin da ake magana game da su ba a yi musu ƙazafi. Abin da kai kake magana a kanta ko a kansu ba su ma taɓa jin labarin wannan maganar ma ane a kanta ba, amma wai ana can ana cewa ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. Menene yasa annabi ya kawo mata a nan? Saboda an fi wa mata ƙazafi fiye da maza. Ka duba kafin a dubi namiji ɗaya a ce ɗan iska, an dubi mace biyar an ce ƴar iska. To shi yasa sai annabi ya ta'abiri da qadful muhsanatil mu'minatil ghafilat. Wannan ba wai yana nuna banda maza ba, a'a, ko yana nuna ya halatta kai wa maza, a'a, saboda galibi an fi wa mata. Sai annabi ya ce to ku guji waɗannan abubuwa. Wannan hadisi gashi a ƙasa malam ya ce rawahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi a cikin mujalladi na 5 shafi na 393, sai ya ce Fath, ka duba Fathul Bari tare da sharhin Bukhari kenan. Wa Muslimun, haka al-Imam Muslim ya ruwaito wannan hadisi a cikin juz'i na 2 shafi na 83, Nawawiyun ya ce ka duba Muslim tare da sharhin al-Imam Nawawi. To ka ji wannan hadisi. Yanzu wannan hadisi kamar yadda malam zai fitar maka yana tabbatar da sihiri akwai shi a duniyar nan ko? Sai ya ce mufradatul hadis, ga kalmomin da suka zo a cikin hadisin wanda yake mai yiwuwa zaka ji baka saba jin su a larabci ga magari ba, dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya iya duk larabcin da ake a ƙasar Larabawa, kowane iri ne kai manzon Allah in ka zo gaban shi zai iya larabci da kai, kuma bai da wani malami da ya koya mishi karatu in banda mala'ika Jibrilu. Shi yasa yawan malamai da yawan makarantu ba shi ne ba, ka iya karatun, ka yi makaranta kaza, ka yi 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 kaza, amma kana zuwa ka ce an ya ƙulu, shikenan ka fa duk malamanka da karatunka ka gama kunyata su. Shi yasa ba yawan certificate ba, ba yawan makaranta ba, ba yawan malamai ba, ka iya karatun. Ya zan malamin ka ɗaya, manzon Allah malamin shi ƙwaya ɗaya, haka Allah ya ce allamahu shadidul quwa du mirratin fastawa, malamin shi ƙwaya ɗaya amma ga ƙarfi. To sai zan duk balarabe in ya zo yayi larabcin shi sai manzon Allah ya bashi ansa. Duk wani balarabe in ya zo daga ƙauyen su sahabbai ba su fahimta irin larabcin manzon Allah, shi yana fahimta sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kowane sahabi manzon Allah ya tashi biya mai alqur'ani sai ya dubi lahajar da tafi kusa da shi sai ya koya mishi. Wannan an koya mishi kaza zai fahimta, sai a koya mai, wannan an koya mai kaza zai fahimta. Shi yasa in ka kware da larabci kana yawo cikin hadisai, ba irin larabci ɗaya ba ne hadisi yake ɗauke da shi, yana ɗauke da larabci iri-iri, saboda kowane sahabi in ya ga wata matsala in ya tashi ba da labari zai bayar da irin lahajar su ne. Kamar muna zaune ne nan yanzu, wani ba Kano ne, wani ba Zazzagi ne, wani ba Zamfare ne, wani ba Sakkwace ne, wani ba Kabe ne, wani kaza ne. Dan haka in aka je ba da labarin ma'ana za ta iya yiwa ta ɗaya, amma kowa irin yadda zai ba da labari daban da yadda ɗan uwan shi zai bayar, sai dai ma'anar ta zan ɗaya. To shine waɗannan kalmomin za a fassara mana, ya ce al-mubiqat, al-muhlikat. Kalmar al-mubiqat daga wabaqa ko aubaqa, hallaka. To al-muhlikat abubuwan da ke hallakarwa. At-tawalli al-firar wan nukus, gudu da kuma ja da baya daga filin daga. Yawmin zahafi ɗin nan da aka ce sa'atul jihadi fi sabilillah, lokacin yaƙi wajen tada addinin Allah. Qazful muhsanat, ramyul mar'ati bizina, jefan mace da zina shine qazful muhsanat.
Kaji ya fassara maka kalmomin da yake gamewa za su yi maka wahala fahimta. Sai ya ce ash-shahidu. To yanzu ina shahidi a cikin hadisin? Zaka ji in kana karatu ka kawo dalili sai a ce aina shahid, ina shahid, ko aina mahallu shahid, ina ne wurin hujjar a cikin ayar ko a cikin hadisin. To shine yanzu zai kawo maka ashahid da ke cikin ainihin wannan hadisi dangane da abin da yasa ya kawo shi na matsalar sihiri. Sai ya ce wa shahidu min al hadith anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama amarana bi ijtinabi sihiri. Abin da za mu yi hujja da shi a cikin wannan hadisi shine annabi ya umarce mu da mu nisanci sihiri. Wa bayyana annahu min al-kaba'iri, da annabi ya ce a nisanci sihiri kuma sai bayyana sihiri na daga cikin manyan alkaba'ai, manyan zunubai, almuhlikat, waɗanda ke halakar da masu yin su. Wa hadha yadullu ala anna sihra haqiqatun la khurafa. Wannan ke nuna mana lallai sihiri gaskiya ne, ba ainihin wato ƙarya ba ne. Sihiri gaskiya ne, akwai shi a duniyar nan, ba ƙarya ba ne kamar da suke cewa ƙarya ne, shirme ne, bankaura ne. A'a, gaskiya ne, sihiri akwai shi a duniyar nan, ba ƙarya ba ne, ba ainihin khurafa ba ne. To munasaba akan wannan, makon da ya gabata mun dan fara wani bayani kaɗan sai lokaci ya ƙure mana dangane da masu ƙaryata sihiri. Muka ce akwai wasu 'yan boko, su kuma 'yan boko ba wai karatu ne ya sa su suke ƙaryata ainihin sihiri ba, a'a, su kuma jahilci ne, domin su sun jahilci addinin musulunci ne. Su bature ya wayan musu da kai, don haka duk matsalar da ta shafi rashin lafiya su suna kallanta ne psychologically, ba sa kallanta spiritually, ba sa kallon cewa za ta iya faruwa ta hanyar asiri ko aljani, sai dai kawai suna ganin wani zazzaɓi ne ko wata gajiya ce ko jiri ne ko menene, yunwa, makamantan haka. Don haka da ka ce sihiri sai ga mutum yana cewa a'a, I don't like to hear those nonsense, ƙaryar banza, wai shi yayi boko. To waɗannan 'yan boko ya kamata ku gane addinin musulunci ba addinin 'yan takife ba ne. Mai yiwa kai da kai zaman jami'a geography ka karanta, tsakaninka da Allah za ka so kana jawabi a cikin iliminka na geography, ka zo kana bayani akan ilimi na hai'a cewa gobe zafi zai kai Celsius kaza a Mubi, zafi zai kai Celsius kaza a Maiduguri, za a yi ruwan sama a Adamawa, za a yi ruwan sama a Akwa Ibom. Wannan ilimin ba ilmin gaibi ba ne. Ilimi ne ilmul hisab ne, yana ƙarƙashin ilimi ne na masu ilimin geography. Sai ka zo kana bayani akan wannan. Da ka zo kana bayani akan wannan, sai aka samu wani jahili amma a cikin rigan malamai, sai zo ya ce kun gan shi yana da'awar ilimin gaibu, wai ya ce gobe za a yi zafi a garin Mubi, ai goben ba ce an gani ba. To ba za ka ji ciwo ba saboda Allah? Za ka ji ciwo, domin harkar ba tashi ba ce. Waɗannan masu ilimin hisabi da suke cewa za a yi zafi Celsius kaza, zai kai tsanani kaza, za a yi ruwan sama gwargwadon kaza, za a yi kaza, za a yi guguwa a wuri kaza, ba ilimin gaibu ba ne suka shiga. A'a, karanta muqaddima ta Sahihu Muslim, Kitabul Imani. Bugun ƙasa da kaga ana yi, bugun ƙasa iri biyu ne. Akwai bugun ƙasa na irin bokaye, za mu zo za mu kwatanta kwatankwacin yadda suke in mun je daidai gabar. Akwai kuma bugun ƙasa na lissafi, wannan mathematics ne, shi ake kira ilmul hisab. Wancan ku ana kiran shi ilmun nujum. Yanzu zaka zo ka ji annabi ya hana ilmun nujum, amma ilmul hisab sai aka yi wa annabi tambaya, ya manzon Allah, a cikin mu akwai wasu mutane da suke zama su zana ƙasa, su zana ƙasa, sai su ce kaza, su ce kaza, su ce kaza. Annabi ya ce an samu wani annabi cikin annabawa ya taɓa yi, wanda ya yi daga cikin ku ya dace, to shi kenan. To shin wannan abu yana nuni ga hani ne? Wasu malamai suka ce yana nuni ne zuwa ga hani, domin an ce wanda ya yi ya dace to shi kenan. Sai suka ce to ta yaya za ka gane cewa ka dace da irin wannan na annabi? Haka sai suka ce tunda abin a kulle ne to ka bashi, shi yafi zama lafiya. Sai suka ce a'a, ai tunda matsala ce ta lissafi, ka haɗa kaza da kaza ya fitar maka da lissafi kaza, gashi abin aka ga a aikace ya yiwu, shikenan gam da katar ya zo, ya rage in matsala ta faru sai a ce kuskure ne. Ka ƙirga, ka lissafa, ka lissafa, ka ce gobe za a yi ruwan sama a Kaduna, sai zan ba a yi ruwan saman ba. Shi yasa kuka ga 'yan bokon da suke sun san addinin musulunci, waɗanda suke meteorologist, menene methodologist, waɗanda suke bayanin irin wannan yanayin hai'a, In suka zo a gidajen talabijin ɗinsu ko gidajen rediyon, sai ku ji sun ce insha Allahu gobe za a yi ruwan sama, insha Allahu gobe za a yi kaza, insha Allahu gobe za a yi kaza. Amma waɗanda ya zan zunzurutun bokon kaɗai suka tasa a gaba, su ne kawai za su ce gobe za a yi kaza, gobe za a yi kaza, in kana kallon sa CNN, in kana kallon su a gidajen talabijin na kafirai da sauransu. Amma waɗanda suke na musulmi sai su ce insha Allahu. Don haka kaga wannan ilimi ne na hai'a, ilimi ne na hisabi, babu laifi akai. To sai ka zo kana bayani, kawai sai wani ya zo ya ce ai kai kafiri ne, ka faɗa ilimin gaibu. To kai a matsayinka na ɗan boko da ka je ka karanta geography, don Allah da wanne irin ido zaka kalli wannan? Jaki ko jahili, da wanne zaka kalle shi? Duka abin dube. To haka ku ɗan boko da matsala za ta faru, aljani ya shiga jikin mutum, sai ku ce ƙarya ne. Yaushe za a ce wani aljani zai shiga jikin mutum? Ko kuma matsala ta faru ku ce ƙarya ne, yaushe asiri kaza kaza. Wannan na daga dalilan da suka taimaka wajen irin waɗannan matsalolin da dama sai su same su, sai su je su yi ta wahala, a ce an je Ingila, an je America, an je an kwanta a asibiti a Jidda, an je an yi kaza, duk ba a samu matsalar ba. Matsalar tana nan tare da kai, Qur'ani ne da hadisi. Saboda ka kafircewa abin, ka tafi wurin iyayen gidanka Turawa, su kuma sun rasa magani akan haka. To ƙarshe dai da ta kai ta komo, su kansu Turawa suka zo suka tsaya suka yi bincike, bincike na adalci. Don kamar yadda Ibn al-Qayyim ya faɗa a cikin littafin shi At-Tibb nabawi, ya ce dama wasu likitoci sun ƙaryata, wasu sun gaskata. Yace amma waɗanda suka ƙaryata ɗin nan ba komai ba ne a cikin ilimin likitanci. Waɗannan da suka tsaya suka gaskata a ƙasashen Amerika da ƙasashen Ingila da ƙasashen Pakistan da ƙasashen ainihin Indiya da makamantan, sai suka tsaya suka bincike, sai suka tabbatar lallai cututtukan da ɗan adam yake fama da su sun kasu kashi uku. Akwai cutar zuci, wannan ita ce za a yi maganin ta psychologically ta hanyar bashi shawarwari, mewa wata damuwa ya shiga, mewa wani abu ya shiga ya kai shi ga aikata kaza, ya aikata kaza, ya aikata kaza. To sai a dubi wacce damuwar ce, ya za a yi a fitar da shi daga cikinta don ya daina irin wannan laifi da yake yi. Wani zai zama a rayuwar shi ba abin da yake sha'awa sai kashe mutane. Me yasa yake ta kashe mutane? Kaga wannan cutar zuci ce. To sai a duba menene ya kai shi ga haka. A yana ɗan ƙarami ne, shekara 8, ɗan fashi suka shigo gidansu, suka kashe uwan shi, suka kashe uban shi, suka kashe yayyan shi, shi kaɗai ya rayu. Me yiwa da ya taso sai ya fusata. To sai a ce wannan a zaunar da shi, likitoci waɗanda suke bincike akan ilimin nafsi, psychology, su tsaya su dubi shawarwari da matakai, sai su bashi, sai a ga ya fita daga irin wannan. Wato fusata ya zuciya ce ya kulla. Kaga wannan kenan. Akwai cuta ta ɓangaren gangar jiki, wannan ita ce likitoci suke maganinta da izinin Allah. Likita ya bincika kaza, ya bincika kaza, a baka magani ko a yi maka allura ko a tsaga ko a feɗe a cire cuta kaza, a sa magani ka warke da izinin Allah. Akwai nau'i na biyu, ita ce cutar da take faruwa ta hanyar asiri ko aljani. Wannan tafi ƙarfin duk wani likita wanda bai karanci komai a musulunci ba. To da suka tsaya suka yi nazari akan haka, dan bature shi ba shi da girman kai, so yake ya tsaya ya bincika abubuwa ya gane menene daidai, dan bai son a bar shi a baya. Shi yasa kuka ga har yanzu su suke jagorancin al'amura. Mu duk abin da ya zo, kafin ka fahimci abin sai ka ce ƙarya ne, da an yi magana sai ka ce kai baka so ka fahimta. Haka Allah ya ji kan malam Bawa mai shinkafa, ya ce ya samu wani malami suna zaune, sai aka zo ne malamin tambaya, Allah gafarta malam, matsalar nan ta aljanu ya kamata ku nuna bayani. Sai ce ni ba na son ji, da Allah ba na son ji. Bawa mai shinkafa ya ce nace ƙaryarka. Ya ce wallahi sai ka so, kuma sai ka bincika, in ba haka ba sai asirinka ya tonu. Kuma har asirin shi nashi ya tonu. Yau ba a wuce shekara 2 da maganar ba, har asirin shi ya tonu, ya je ta kwakyara, yara suka je suka datse shi. Kun ga ashe wannan shi ya cuci bakar fata. Bakar fata akwai wata hikima da Allah ya sa ya bakar fata bakin fata. Wannan taurin kai na bakin fata shi na daga cikin dalilin da ya sa ya ci baya a duniya. Duk abin da ya zo mishi bai sani ba sai ya ƙi karɓe. Kafin ya tsaya ya fahimci me ke cikin abin, hagu ne ko dama, sai ya ce baya so, dan me wai an zo da wani abu saɓanin nashi. Amma bature in yi magana in ka ce ƙarya ce, bai hau masifa ba, sai ya samu wuri ya zauna, ka kawo dalilan da aka yi magana shi ta zama ƙarya. To garin haka in ka fi shi gaskiya sai ya karɓa, yana wucewa gaba ya samu ilimi kenan. To amma mu kana faɗan magana aka ce ƙarya ce, sai ka ce to shikenan, shikenan, to shikenan, sai ka wuce. Wai an ma samu zaman lafiya an baka tawo tarzoma a wurin ba. Kun ga wannan shi yasa sai su Turawa suka tsaya sai suka yi nazarin matsalan nan, da suka gane gaskiya akwai aljanu, gaskiya akwai asiri, to mecece hanyar magani? To waɗanda suka fi kusa zuwa ga addinin Kirista sai suka koma hanyoyi Na ainihin fitar da aljanu irin yadda ya zo a cikin Bible, domin wannan abu yana cike da Bible, yana cike a cikin Bible, wurare da dama a cikin Bible. Annabi Isa ya yi, sahabban Annabi Isa sun yi. Shi yasa za ka ga suna ta rubuta littafai, fastoci da reverend fathers na ƙasashen Turawa, yadda ake casting out demons, yadda ake koran aljanu, yadda ake lalata asiri a cikin addinin Kirista. Duk waɗannan sun yi. Sai mun zo gabar da ta dace da wannan, duk za a fito da irin waɗannan littafai a haskaka wa jama'a insha Allahu ta'ala. Dan kar ka sake su mai da kai daskin dari din Najeriya, ya zama baka san komai ba, kuma ga naɗi sun kawo sun sa maka da alkyabba sun kware ka. Ya kamata ka san wannan. Waɗanda kuma suke Turawa ne, ba su da alaka da addinin Kirista, wato addinin Kiristan bai dame su ba, dan ba duka Bature ne ya damu da zuwa coci ba. Wani Bature ana hira da shi, "Me yasa kai baka zuwa coci?" Yace, "No, I don't like anybody to disturb my mind." Ce ni ba ni son wani ya ruɗa mini kwakwalwata. Sai kawai wani to ba ku ganin ran nan a Uganda wasu fastocin da suka sha ƙwaya ba sai suka ce duk wani talaka follower, wani mabi, ya kawo kuɗin shi ba, duniya ta kazance, ya kawo kuɗin shi. Duk suka tattara kuɗin ɗansu da dukiyarsu, aka kulle su a coci, aka sa suka yi ta waƙa, aka bankara musu fetur suka ƙone, aka ce ku wuce lahira, duniya ta lalace, mu ma muna nan tafiya. Su suka gudu da kuɗin. To yanzu wannan ba an yi disturbing ɗin rayuwarka ba duka gaba ɗaya da ranka? To akwai Turawan da ba su damu da wannan ba, to su kuma sai suka karkato zuwa ga bincike. Ƙarshe bincikensu sai ya kawo su ga addinin Musulunci ya zo da maganin wannan matsala. To amma su ba su yarda da Alqur'ani ba, ba su yarda ma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine sai suka ɗibi wasu ayoyi da wasu surori na Alqur'ani, sai suka zuba su a cikin na'urori na kwamfuta, sai su samu ɗaki, sai su mai da ɗakin ya zama kawai an mai da shi kanshi ɗakin ya zama wata na'ura mai ƙwaƙwalwa wadda kawai koyaushe tana ainihin aiki da rediyoyi ga sunan da speaker. Kana kamuwa da wannan rashin lafiya, hauka ne, aljani ya taɓa ka, asiri ne, sai su wurga ka a ciki su kulle ka. Qur'ani sama da ƙasa lasifikoki ne, dama da hagu, gabas da yamma, kudu da arewa, ko ta ina. Wannan yana karanta Yasin, wannan yana karanta Suratul Jinni, wannan yana karanta Wasafat, wannan Falaki da Nasi. Ayoyi na Alqur'ani da kanka zaka watsake da izinin Allah, ka buɗe ka fito. Mun fahimci wannan da kyau ko? Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. To a wancan mako sai na fara mana ishara zuwa ga ainihin wannan littafi, The Exorcist Tradition in Islam. Na ce ya kamata 'yan boko su ainihin nemi wannan littafi by Dr. Abu Amina Bilal Philips. Wani ainihin malami ne, asalin shi mutumin ƙasar Jamaica ne, African Americans ɗin nan, irin baƙaƙen fatar America. Ya musulunta a 1972, ya ainihin tafi Jami'ar Islamiyya, Kulliyatu Da'awa wa Usuluddin, ya digirin farko a can, ya sake tafiya ainihin jami'a ta Riyadh, ya digiri na biyu, sannan kuma ya zo St. David's College, University of Wales, United Kingdom, a Ingila, kuma ya digirin shi na uku akan ainihin tauhidi. Don haka ya zama doctorate degree yake da shi, wato yana da digiri da digirgir da dingirewa guda uku yake da su akan shi, duk akan addinin Musulunci da aƙida. Shine ya rubuta wannan littafi, ka gan shi gashi. Duk matsalolin yana tattauna su ɗaya bayan ɗaya. Shi yasa 'yan boko su nemi wannan littafi. Kar ka ga maka tsada, dama 'yan boko sun saba siyan littafin boko, dama yana da tsada, ₦5,000 ne yadda ka gan shi gashi, bai wuce girman Riyadu Salihin ko Bulugul Maram ba. Eh, babu matsala, aqida ka kake son ka gyara, in ka karyata wannan abin zaka iya tafiya wuta. To don Allah, abin da zai gyara aqidar ka, ka dawo cikin hayyacinka a 5,000, ai yayi arha. Ɗuru su kenan wannan, ɗuru su kenan, yayi arha da yawa. Da ya zo sai ya tattauna magic, ya tattauna akan magic, asiri kenan. Ya kawo reality, ya tabbatar da abin cewa gaskiya ne. Sai evidence for the reality of magic, ya kawo dalilai waɗanda za su tabbatar da cewa babu shakka asiri gaskiya akwai shi a duniyar nan. Ya kawo waɗannan galibin surori da ayoyi waɗanda aka kawo mana a cikin wannan littafi. Sannan kuma evidence against the reality of magic, waɗanda kuma suke ƙaryatawa. Mu'tazila, ya zo diye musu raddi ɗaya bayan ɗaya, sai da ya shafe wajen shafuffuka guda 5 yana yi musu raddi. Sannan ya zo ya kawo wata matsala da za mu zo kai, relationship between magic and possession, ma'ana dangantaka, ina bambanci ko dangantaka tsakanin wannan ɗan sihiri ne, wannan kuma Allah ya mishi karama, ne bambancin karama ta bayan Allah waliyai da ainihin asiri. Duk ka je ka nemi wannan littafi, sai da ya tsaya ya tattauna matsala Akan ainihin dalilan da ke isa a ce aljani na shiga jikin mutum, ya ake fitarwa, waɗanne matakai ake bi, waɗanne matakai ake bi, duk sai da ya kawo su gashi da turanci, turanci lafiyayye, dan bature ne ya yi shi. Ko da a ƙasar Hausa jahilci ya zo ƙasar Hausa, da an ce bature, duk inda aka ce bature sai bahaushe ya ga kafiri ne. Bai san shi ma bahaushe da ba ma guje ba ne, daga baya ne aka samu ya dan musulunta. Khalas, har yanzu Hausawa nawa ne suke maguzawa? Ba suna da yawa ba? To da an ce bature, bahaushe sai ga wai to a to bature, to ya kai ma bahaushe ne, ya ba bakureshi aka ce maka ba, ko ce maka aka yi bakureshi, ai ba daraja ba ce. Bakureshi shine kafirin farko a wannan al'ummar, kuma wan uban annabi ne. Ba ruwan Allah da kabilanci. Sai ba za ku ji jahilan yan ƙungiya sai je Muhammad Nasiruddin Al-Albani bature ne, au to laifi ne dan ya zama bature? Mai risala da kake ganin risala ma bature ne ya rubuta ta. Mai risala bature ne ya rubuta, askari bature ne, mai ahlari bature ne ya rubuta, Imam al-Bukhari bature ne. Yaranka kai kuma ba bahaushe ba ne ko ba nufe ko bagwari ko bakatafi. Ba ruwan Allah da kabilanci, ba ruwan Allah da kabilanci. Ku bari ai wa addinin Allah aiki. Babu waɗanda suka yi wa addinin musulunci hidima a wajen rubuce-rubuce kamar tura, su ne mutanen ƙasar Andalus. Da buka je ka gani, mai risala Andalus ne, Spanish, ƙasar Spain. Me aibu akan haka? Jahilci ne ya hau mutane kawai. To kai nan ba bahaushe ba ne? Ko cewa aka yi bahaushe shi daga saman bakwai ya faɗo da kalmar shahada a baka? Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Shi yasa ƴan boko ba daidai ba ne abin da ba ku sani ba kawai wai ko kuna ganin kun samu taqaddum. Haka wani dokta ya faɗi a ƙasar Ghana, da ya ga wasu ƴan boko sun tashi sun yi turanci suna ta surutai, da ya gama sai ya ce duk wannan shirman da mun yi, ya ce sai kun musulunta za ku rena kanku. Duk wani wanda yake ji da zafin kanshi yana musulunta sai ka ga ya gane ashe shi bai ma san komai ba a cikin addinin musulunci. Mun gabatar da laccoci akan wannan matsalar aljanu, asiri, menene menene a nan 1996, tsakanin watan May, June, July a 1996 a nan Kongo a ABU. Wani ya je ainihin abin nan Ingila ya yi karatu, mutumin ƙasar Maiduguri ne, babarbare. Ya ga kaset ɗin na bidiyo, ya ce wallahi ya rena kanshi, shi bai taɓa ɗaukan addinin musulunci yana ɗauke da waɗannan ilmomin ba. Duk wanda ya boko bai san addinin musulunci ba yana ganin shi ya gama sanin ilimi, bai san cewa wannan karatun da ya kowane iri qataratun min qatarati buhuril islam, ɗigo ne daga cikin ɗiggai na ilimin musulunci. Kamar yadda Shehu Usman yake cewa in qila fiya bi husni dhanni ma qila fa mawjatun ana min amwaji Jibrila. Yace kuna kururuta ni kuna cewa babban malami, babban malami, ya ce ni ɗigo guda ne daga cikin ɗigon kumfar babban malami na Malam Jibril. Duk karatun da ɗan boko zai je, yayi political science ne, yayi sociology ne, yayi mathematics ne, geography ya karanta, ya karanta science ne, ya karanta duk hayaniyar da ya karanta, musulunci yana nan da ita. Amma mas'ala ce ta faru, mas'alar da ta faru ita ce fa khalafa min ba'dihim khalfun aba'ul uluma, wasu aka samu suka zo daga baya sai suka wulakantar da ilimi. In ba haka ba, malami guda ɗaya na musulunci a zamun nan da za ka gan shi malami ne na musulunci, ya ƙware akan ilimin lissafi, ya ƙware akan ilimin kimiyya, ya ƙware akan ilimin likitanci. Ka ɗauki misalin al'imamu Fakhruddin Razi, ka ɗauki misalin al'imamu Ibn Rushd al-Maliki al-Hafid, ga sunan al'imamu Ibn Hazmin al-Zahiri, ƙwararren malami ne, ya iya kaza, ya iya kaza, ya iya kaza, sannan kuma ya zo ga ilimi a addinin musulunci ba wanda ya buga da Ibn Hazmin ya kayar da shi, sai dai ka ji zafi ka gudu. To ashe yanzu lalaci ne da ya samu mutane suka lalace suka koma suka rugurguje, shi yasa sai suke ganin ai kawai shikenan waɗannan yan boko su ne da kowane ilimi. Kuma tare da haka karatun da ka iya na addinin musulunci ba zai hana ka kuma ka je ka kware ka zama ɗan boko ba. Dan idan ba malaman musulunci ne suka je suka shiga bokon suka yi ruwa suka yi tsaki ba, yan bokon nan ba za su rena kansu su dawo daga ainihin gigicin da suka shiga ciki ba. Saboda ana ganin duk wanda ya zama malamin musulunci to ma kamar Allah ma ya haramta mai ma ya ji turanci, ko ma ya koya ba zai iya ba. Da an ji malami na turanci sai a'a, ashe ya iya turanci, wato shi kawai kamar wani mala'ika ne daga sama ma, yaya aka yi ma tsautsayi wanda ganganci ne ma turanci ya je bakin shi. Duk wannan reni ne ga addinin musulunci. Allah ya kiyaye. Sai mu ci gaba insha Allah ta'ala. Malam ya ce asalis, dalili na uku daga cikin dalilan hadisi, wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma qala, daga sahabi Abdullahi dan Abbas, Allah madaukakin sarki ya kara musu yarda. Qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah ya ce Man iqtabasa ilman minan nujum, wanda di ya sano wani ilimi daga cikin ilimin taurari, iqtabasa shu'batan minan nujum, haƙiƙa ya ɗosano, iqtabasa shu'batan min sihiri, haƙiƙa ya ɗosano wani yanki na daga sihiri. Zada ma zada, gwargwadon sihirin zai ƙaru gare shi da gwargwadon yadda ya ɗosano ilimi. Abinda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa, yake nufi, wallahu alam, wanda ya je shiga ilimin taurari, ilimin taurarin nan shine a yau zaka ji ana tabajjuj da shi, a ce an duba tauraron wane kaza, an duba kaza, sai kaga a cikin jaridu, musamman jaridun ƙasar Masar, sai ga ana ainihin rubuta hoton taurari kaza, ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza ta hanyar tauraro kaza, an yi kaza ta hanyar tauraro kaza, an gane kaza ta hanyar kaza. To wannan irin ilimin ta hanyar shi ake ainihin bokanci. Sai mutum ya zo sai ce an duba tauraruwar shi, lallai ko ya tsaya takara ba zai ci ba, don haka kar ma ya sake ya tsaya. To irin wannan, to shine Annabi yake cewa wanda ya ɗosano irin wannan ilimin na taurari, to ya ɗosano wani yanki daga yankin sihiri, wannan tsafi ne. Wannan laifi na tsafi gare shi zai ƙaru ne gwargwadon irin yadda ya ƙara zurmuka kanshi a ciki. In ya shiga sama sama to sama sama, in ya shiga da zurfi haka. Wannan hadisi gashi a ƙasa mala ya ce rawahu Abu Dawuda, Abu Dawuda ya ruwaito shi bi raqami 995 wa 300, wato lambar hadisi ko haka ne, lambar hadisi na 3905, sai ya zama bi raqami 905 wa 3000, lambar hadisi na 3905. Wa Ibn Majah, haka al-Imam Ibn Majah, inji yayi kuskure ya ce Ibn Majata, ya buga ta, tare da cewa wannan kuskuren na ji ya faru ga Wahid Bali hatta a wajen karantawa, ya ce Ibn Majata. Wannan gaskiya kuskure ne, ba a cewa Ibn Majata, ha ne wannan, haƙuri ne, Ibn Majah, ha ɗin kuma ba wasali ake sa mai ba, ɗaure shi ake. Bi raqami 726 و703 ألاف, wato lamba hadisi na 3726. Wa hassanahu al-Albani fi sahiha, الشيخ العلامة الألباني ya kyautatar da wannan hadisi a cikin silsilar sahiha bi raqami 793, a lamba hadisi na 793. Wa fi sahih Ibn Majah, haka Albani ya inganta wannan hadisi a cikin sahih sunan Ibn Majah. Da kaji ya ce sahih Ibn Majah, ba Ibn Majah da ke hannunka ba, sahih sunan Ibn Majah. Ibn Majah Albani ya raba shi biyu, akwai da'if na Ibn Majah, akwai sahih na Ibn Majah. Akwai sahih na Abu Dauda, akwai da'if na Abu Dauda. Akwai sahih na Nasa'i, akwai da'if na Nasa'i. Akwai sahih na Tirmidhi, akwai da'if na Tirmidhi. Wannan aiki ne Albani ya tsaya yayi, aka buga su tun da dadewa, yanzu an sake musu sabon bugu a Maktabatul Ma'arif, ainihin wato kyakkyawan bugu, dukkanin kowanne daga ciki zai zama ainihin wannan mujalladi uku, wannan cikon shi na huɗu. Misali, a sunan Nasa'i sai zama sahihai mujalladi uku, ba'ifi shine na huɗu. Abu Dauda haka, Tirmidhi haka, Ibnu Majah sai ya zan ainihin shi ma guda uku, sannan kuma na huɗu din cikon shine ba'ifi din. To in ka ji ya ce sahih Ibnu Majah, sahih Ibnu Majah, to yana nufin wannan na Albani, ba wai Ibnu Majah da ka sani ba. Duk da mutane na kuskure suna cewa sitta siha, ba a cewa sitta sihahi, kuskure ne a cikin ilimi. In ka ce sitta sihahi, wannan kalma ce kuskure ce. A'a, Bukhari, Muslim su ne sahihaini, amma Abu Dauda, Tirmidhi, Nasa'i, Ibnu Majah ba a ce musu sahihai, saboda a cikin su akwai ba'ifan hadisai, akwai maudu'an hadisai a cikin su, akwai hadisai ingantattu, akwai na ƙarya ma a ciki. Saboda haka bai halatta a ce musu sahihai shida ba, sai dai biyu ne sahihan kawai. Shi ne ya ce ainihin a juz'i na biyu shafi na 305, sannan kuma bi raqami 203,000, da kuma raƙami na 3002, haka ainihin a cikin sahih sunan Ibn Majah kenan. Al'allamatul Albani ya hassana wannan hadisin. Kun ga haka Allah Maɗaukakin sarki yake baiwar shi. A nan ƙasashen mu ana nan ana ta zagin ashekul Allamatul Albani, Ba dan komai ba, masu zagin Albanin nan galibi ba su wuce 'yan ƙungiyar Izala ba, jahilan cikinsu. Ba wani abu ba ne, ba su san Albani ba, ba su san komai ba, ba su iya karanta littafin shi ba. Ni Albani Muhammad Awal ni ne musu laifi. To saboda jahilci sai suka ɗauki aƙida irin ta 'yan Shi'a, don 'yan Shi'a aka sani da haka. 'Yan Shi'a ne da suke jin haushin Aisha, to duk wata mai suna Aisha sai su zage ta. Da suke jin haushin Muawiya, duk wani mai suna Muawiya sai su zage shi. Don haka tunda Aisha an santa kyakkyawar mace ce jazir, sai su yi mutum mutumi gunki jazir kyakkyawan mace, sai su ta tsula mata bulala wai suna dukan Aisha. 'Yan Shi'a kenan. Ba dan komai ba, saboda zunzurutun jahilci. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya yi musu raddi a mujalladin farko na littafin shi Minhajus Sunnatin Nabawiyya. Yace to ai in haka ne suna kawai sai sa kyamaci mutum. Yace to ai a jahiliya akwai wani bamaguji sunan shi Aliyu, me yasa suke ƙaunar Sayyidina Ali in haka ne? Ko ba sa kin bamaguje, tunda suna kin wancan bamagujen, to sai su ki wannan Aliyu din, baban Hassan da Husaini. Mun fahimci wannan da kyau ko? To haka al'amarin yake. Kadai don suna kin ni Muhammad Awal Adam, ni kuma laifin da ne musu kadai na ki shiga ƙungiyar su. Su sun so da a ce na shiga ƙungiyar su, to alhamdulillah buƙata ta biya. Ba sunna ba ko bid'a na kawo na ce sunna za su yarda da ita, amma tun da na ki shiga to shikenan. To duk wani mai suna irin nawa, to kawai da an ce Albani kwakwalwarsu ba ta tunanin kowa kawai sai ni. To don haka duk mai suna Albani suna gaba da shi. To don haka wannan sai suka haramta wa kansu. Makon da ya wuce matasa daga garin Misau suka yi mini waya, suka ce wasu malaman ƙungiyar Izala 'yan ɓangaren Jos, Jafawa kenan, Ismailawa, sun ainihin sun zo sun yi wa'azi, sun zazzagi Muhammad Nasiruddin Al-Albani, sun ce wai Albani bature ne. Nace gaskiya ne, ba ƙarya suka yi ba. Wai tuba yayi. Nace i to tuba, in tuba yayi me laifi? Su daga saman bakwai ce ta idan sama'un shaqqat suka faɗo suna musulmi, ko idan sama'un fatarat ce suka faɗo suna musulmi? Eh, ko dai in su ba tuba suka yi ba, iyayensu tuba suka yi, in ba iyayensu tuba suka yi ba, kakanninsu tuba suka yi, labudda dai wani ne ya tuba cikin su, tunda in dai ba Annabi Muhammad ne babanka ba, ko Abubakar Siddiq ne babanka tuba yayi, dan Abubakar ma sai da ya kalmar shahada. Mun fahimci wannan da kyau ko? To dan haka me ya aibu? Nace to magana dai akan wai Muhammad Nasiruddin Al-Albani yadda suke tunanin wai tuba ya zo ya ce ashhadu an la ilaha illallah, to me laifi? Babu laifi. To amma ba ma haka abin yake ba. Shi yasa akwai tarihin Muhammad Nasiruddin Al-Albani mulakhas, wanda wani babban malami a jami'ar Islamiyya ya rubuta, sai na ɗauka sai na ainihin fara fassara musu, zan aika musu da fassarar da kuma ainihin shi na larabcin. Su ma suka ce za su yi wa'azi, duk wanda ya ce wani abu a kansu su ma su ce, kamar yadda sarkin Gombe Allah ya saka mishi da alheri, da muka je muka yi wa'azi matasa suka samu ƙofa suka fara wa'azin sunna a ƙofar gidan shi, nan da nan ya fahimci sunna, nan da nan shikenan. Sai ce duk sanda wasu suka zo suka yi wa'azi suka yi ƙarya a kanku, ku zo ku kafa wa'azi ku faɗi gaskiya. To haka shine suna nan za su shirya wa'azin su ma a Misau ɗin su zo su suka je suka samu wannan malamin abin kunya, da suka je suka same shi, malam ka ce kaza kaza game da Muhammad Nasiruddin Al-Albani, me dalili, a ina ka karanta? Sai ya ce shi ma an je wa'azin ƙasa ne ji. Ya zama ɗan ƙasa kenan, ya zama maciji. Mun fahimci wannan da kyau ko? To kun ga irin wannan bankaura jama'a, har yaushe za a ba irin waɗannan suna batar da mutane? A'a, ba zai yiwu ba. Muhammad Nasiruddin Al-Albani babban malami ne, mutumin ƙasar Albania. Gaskiya Albania a ƙasar Turai take. Kamar yanzu na Bahaushe zai musun a ce Zamfara ko Sokoto a ƙasar Hausa take? Babu wanda zai musun haka. Haka ƙasar Albania a tsakiyar ƙasar Turai ne take. Ina fatan mun gane, ƙasar Albania ɗan ƙasar ne, baban shi kuma malamin fiqhu ne. Yadda kake ganin kai musulmi ne, to ƙasashen su Muhammad Nasiruddin Al-Albani sun musulunta tun zamanin Sayyidina Umar da Sayyidina Uthman. Tun wancan zamanin ƙasar Albania ake musulunci. To amma mutumin Najeriya haka yake. Dr. Ahmad Muhammad nan da ya zo Bahaushe ne gaba da baya, iyayen shi gaba da baya 'yan ƙasar Sokoto ne. Kaɗai don sun je sun zauna Ghana an haife shi, shikenan da aka tashi wa'azi za a yi mai raddi sai aka ce ɗan Ghana. Wai dan ka zama ɗan Ghana kayi laifi. Kabilanci a wurin Bahaushe da haka ya lalata addinin musulunci. Wannan kabilanci ya kai Dr. Aminu Dini ya je na wa'azi a Enugu da Turanci, sai wani inyamur ya tsaye da shi ya ce wannan Annabi Muhammadu da kake ta faɗi Bahaushe ne? Sai ya ce a ba Bahaushe ba ne. Sai ya ce to zai musulunta. Sai musulunta. Sai aka ce amma me yasa kai tambayar farko? Sai ya ce da Bahaushe ne Annabi Muhammadu ba zai musulunta ba. Aka ce me yasa? Ya ce dan ina musulunta Hausawa gori suke yi. Ya ce a gabana na sha gani ka musuluntan kuma ane maka gori. To wannan shine wannan babban malami a Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, duniyar musulunci 90% sun karɓe shi, kamar yadda ka sani babu malamin da bai da makiya, tunda manzon Allah ma yana da su.
Waye zai ce Muhammad Nasiruddin Al-Albani bai da makiya? To waye zai ce manzon Allah bai da makiya, bayan ga Allah yana cewa wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan? Ko kowanne annabi sai da ya zan yana da maki, dan haka duk wanda ya zo zai wa'azin annabawa sai ya samu makiya. Annabi Nuhu, baka karanta Qur'ani ba ne? Wa'azi wani irin wa'azi ne bai ba? Yayi da daddare, yayi da rana, yayi a ɓoye, yayi a sarari, ba irin yadda bai ba, amma duk sun saurari wa'azin? Ban saurara ba. Don haka wannan babban malami, duniyar musulunci fa'idantuwa ake da littattafan shi. Yanzu wannan malami Doktor ainihin Abu Amina da ya tashi a cikin shimfiɗar wannan littafin nashi, wannan da muke magana ɗazu, wanda yake magana akan ruqya a cikin addinin musulunci, da ya taho shimfiɗar sai ya ce to hadisan da zai ainihin hujja da su, zai yi ainihin hujja ne daga Alqur'ani da ainihin hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa sallama ingantattu waɗanda suka zo cikin Bukhari da Muslim. Sai ya ce amma dukkanin hadisan da ba Bukhari ko Muslim suka zo ba, sai ya ce to in doing so I have replied upon the works which have been critically authenticated by Sheikh Nasiruddin Al-Albani, one of the leading hadith scholar in this century. Ya sai duk hadisan da suka zan kawai ba Bukhari ko Muslim ba, kawai zai koma waɗanda Albani ya inganta da su zai hujja. To dukkan mutane ya waye, amma mutanen ƙungiyar Izala suna ta dabaibaye ku, suna ainihin kyamatar da ku. Hanya ce abubuwa a sauƙaƙe za ku fahimta. A'a.